بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana masu girman daraja, ina mana barka da wannan lokaci, sannan ina mana fatan alkhairi. Ina fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu kuma ya sanya mu a cikin bayansa waɗanda ba za su aikata wani aiki ba face sai sun san hukuncin Allah akan wannan aiki ɗin. Kamar yadda karatuttuka suka gabata akan hukunce-hukuncen azumi, duba zuwa ga cewa watan da muke ciki wata ne da azumi yake da matuƙar muhimmanci na musamman a cikinta, sannan kuma mun sa watan azumi na wajibi a gabanmu. To yana da kyau ya zama na cewa mun san hukunce-hukuncen azumi ta yadda zai zama na cewa mun yi azuminmu cikin kwanciyar hankali, mun yi azumi yadda ya dace, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana. Insha Allah ta'ala za mu yi magana akan wasu mas'aloli waɗanda mas'aloli ne da ana jarabtan mutane da shi da yawan gaske, musamman matasa. Wannan mas'ala ce da ana yawan jarabtan su da shi a mafi yawancin lokuta. Don haka mas'ala ta farko da za mu yi magana a kanta ita ce, mutum zai iya ɗaukan azumi ya zama na cewa cikin azumi ne ko ba cikin azumi ba, bi ma'ana azumin watan Ramadana ne ko kuma a wajen watan Ramadana. Ya zama na cewa ya ɗauki niyyan azumi, sannan kuma ya yi suhur, washe gari ya kama azumi. Sai ya zama na cewa da rana ya kwanta bacci. To idan ya kwanta baccin nan da rana, sai ya zama na cewa ya yi mafarki. Kamar yadda muka sani, musamman matasa, wannan abu na yawan damunsu. Sai ya zama ya yi mafarki. Bayan ya yi mafarkin nan, yana tashi sai ya gan shi da janaba, alhali kuma da rana ne, kuma yana azumi. Kuma kamar yadda muka sani shine fitan janaba yana karya azumi. To a wannan hali ɗin yaya mutum zai yi? Na farko, ba da gangan yayi ba, ba kuma bisa zaɓinsa ba ne, a'a, yana yayi bacci ne, yayi mafarki kuma janaba ta fito, janaba ta same shi. To wannan in dai a bacci ne, mafarki ne yayi, janaban ta same shi, azuminsa yana nan, sannan kuma ba abun da ya samu azuminsa, kawai wanka zai je yayi ya ci gaba da ibadunsa yadda ya kamata. Don haka kenan matsalar mu ta farko ita ce mafarki da rana. In mutum yayi mafarki da rana, janaba ta same shi, ba abun da ya shafi azuminsa, azuminsa tana nan lafiya kalau. Wannan matsala ta farko kenan akan abun da ya shafi yin mafarki da kuma faruwan janaba bayan tashi a bacci. To wannan baya shafan azumi, azumin mutum yana nan lafiya lau. Sannan mas'ala ta biyu shine mutum zai iya samun janaba ta same shi da daddare, sai ya zama na cewa da gangan, da gangan, la'alla ko saboda wasu dalilai nasa, ba mu san menene dalilan ba dai, amma sai ya zama na cewa da gangan bai samu ya yi wanka ba har alfijir ya keto. Tunda dama yaushe ne lokacin da mutum dole ya tsaya da suhur? Shine ketowan alfijir. Kafin alfijir ya keto, dole mutum ya gama cin abun da zai ci, ya gama duk abun da zai yi wanda zai taba masa azumi. To idan mutum ya zama na cewa ya wayi gari da janaba da gangan, to wannan azuminsa ya karye. Hakanan mai haila, mace kenan, hakanan mai jinin haihuwa, ita ma in tana da wanka a kanta da daddare, dole ne ta yi wannan wankan kafin alfijir ya keto. In kuma bata yi ba, to azuminta ya lalace. Wannan mas'alar mu ta biyu kenan. Sannan mas'ala ta uku ita ce, zai iya yiwuwa ya zama na cewa ya manta ne, na farko da gangan, na biyu kuma zai iya zama mutum da daddare in ma ya zama janaba ta same shi, sai ya zama na cewa ya manta bai yi wanka ba. To menene hukuncin wannan? Shi kuma wadda ya manta bai yi wanka ba har washe gari ko kuma har alfijir ta keto, to wannan shi ma azuminsa ta lalace na wannan rana ɗin. Dole sai ya biya wannan azumi ɗin bayan sallah. Wane? Wadda ya zama na cewa yana da wanka a kansa, sai dai kuma ya manta bai yi wannan wankan ba har alfijir ya keto, to wannan shi ma azuminsa ta lalace, dole sai ya biya wannan azumi ɗin. Wannan kenan. Sannan mas'ala ta gaba ita ce, ba wai wannan hukuncin ya tsaya bane akan kawai azumin watan Ramadan. A'a, wannan hukuncin ya shafi azumin watan Ramadan, sannan kuma ya shafi waɗannan hukunce-hukuncen kenan, ya shafi biyan bashin azumin watan Ramadan. Kenan inda mutum a cikin Ramadan hakan zai faru da shi, to hukuncinsa azuminsa ta lalace.
Inda kuma mutum zai zama na cewa lokacin da yake biyan bashin azumin wata Ramadan ne waɗannan abubuwan suka faru da shi, shi ma azuminsa ya lalace. Amma idan ya zama na cewa azumin nafila yake yi, misali a watan da muke ciki na watan Sha'aban, sai ya zama na cewa mutum yana so ya azumin nafila, sai dai kuma da daddare ya yi mafarki ko kuma janaba ta same shi, ko ma ta wace hanya ce janaba ta same shi. To sai ya zama na cewa bai yi wanka ba har alfijir ya keto, ko kuma har washe gari bacci ya ɗauke shi, to wannan zai iya yin wanka ya ɗora azuminsa ba tare da wani matsala ba kenan. In azumin nafila ne, mutum zai iya ko da ya wayi gari da janaba ya ci gaba da azuminsa. Amma azumin wajibi na Ramadan, ko kuma wadda ake bin sa azumin wata Ramadan bai samu yayi ba, ya zo yana biyan bashi, to wannan lokacin da yake biyan bashin in ya kuskura hakan ya faru da shi, to azuminsa ya lalace. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. In nafila ne baka da matsala, ko da ka wayi gari da janaba saboda wani dalili, bacci ko abun da ya kama da haka, zaka iya ci gaba da azuminka. Amma in ya zama na cewa na Ramadan ne, to azuminka ta lalace. Sannan ko da mantawa kai, shi ma wannan azuminka ya lalace. Sannan akwai wata mas'ala, ita ce inda mutum misali zai zama da cewa janaba ta same shi, da janaban nan ta same shi da daddare kuma cikin azumi ne, to yana cikin bacci sai ya misali in mai mafarki ne kenan, sai ya ankara ya gane cewa ashe fa yayi mafarki, sannan kuma janaba ta same shi. To a lokacin sai bai tashi yayi wanka ba. Saboda mene? Saboda yana tsammanin cewa zai iya tashi kafin alfijir ya keto yayi wanka, yayi suhur, yayi azuminsa. Dole ne ya zama yana tsammani cewa, bi ma'ana, amma inda mutum ya san cewa misali in ya kwanta ya koma baccin nan, to fa shi da tashi kuma sai gari ya waye. To wannan inda zai koma bacci a wannan lokacin, to azuminsa ta lalace. Amma wanda ya san cewa shi misali a ɗabi'ansa ko da yana bacci in ya tashi, in ya sa lokaci kaza yana so ya tashi, zai iya tashi, to wannan shi bayi da matsala. Ko kuma wanda ya san cewa in ya so ya tashi zai tashi, ko kuma wadda dama a ɗabi'ansa, ko kuma yana da mai tashinsa misali, to ire-iren waɗannan ya zama dai yana da nutsuwa akan cewa zai tashi kafin lokacin alfijir ya yi wanka. To wannan in ya zama na cewa haka ne, sai ya zama ya kwanta bacci ya ɗauke shi, bai samu daman yin tashi ya yi wankan ba kenan, sai bayan alfijir ya keto, ko kuma ya zama na cewa sai ma washe gari rana ta fito, duk wannan ba shi da matsala, zai ci gaba da azuminsa. Amma mene? In ya zama na cewa ya kwanta ne da tsammanin cewa zai tashi kafin alfijir ya keto. Amma in ya zama da cewa ya kwanta ya san cewa ba zai tashi ba, to kaga wannan dama da gangan yayi, azuminsa ta riga ta lalace. Wannan kenan. In mutum ya kiyaye waɗannan abubuwan, to zai zama na cewa azuminsa na farko bayi da matsala a kai. Na farko shine mai mafarki, na biyu wadda ya wayi gari da janaba ko haila ta ɓangaren mata da gangan, ko kuma wadda ya manta hakan ya faru da shi. Duk waɗannan kowanne yana da nasa hukuncinsa. Don haka abun lura a nan shine dole ne mutum ya kiyaye. Idan ya san cewa misali ba zai yi ya tashi ba in ya kwanta, to dole ne ya haƙura da wannan bacci ɗin, ya tashi ya yi wanka, sannan sai ya koma ya yi kwanciyansa. Insha Allahu ta'ala, wannan su ne 'yan matsalolin da za mu tattauna a kansu a ɗan wannan lokaci ɗin. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, sannan kuma ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, sannan kuma ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ba za su aikata wani aiki ba face sai sun san hukuncin Allah a ciki. Muna fata kuma Allah ya karɓi dukkan azuminmu, ya kuma sanya mu a cikin waɗanda suke azumi da gabbai da kuma zuciya da ruhi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.